Hukumar tsaro ta farin kayan ta Najeriya ta ɗauki matakin shari'a ne akan Omoyele Sowore bayan gargaɗinsa da ya goge bayanan da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta da ma kai ƙararsa ga kafofin X da Meta, wato Facebook. Amma ya dage kan cewa 'yancinsa ne ya bayyana ra'ayinsa a kan kalaman da shugaban Najeriya ya yi kan batun cin hanci da rashawa, kuma sa shi ya goge tamkar shiga ne cikin 'yancin nasa. Tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a suka mai da martani akan wannan mataki. Malam Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta CISLAC, kuma shugaban majalisar gudanarwa na ƙungiyar Amnesty International.
To wannan abu da hukumar tsaro ta farin kaya take yi a Najeriya, ni ina ga wannan daƙile 'yanci ne na 'yan ƙasa faɗa abin da ke gani ya dace. Ba ta'addanci Sowore ya yi ba ai, ba kuma rigima ya haddasa ba, ba kuma cin mutunci ya yi ba. To ni ban ga dalilin da yasa hukumar DSS za ta ɗau wannan mataki ba. Ina daɗa ɓata sunan aikin DSS, kuma ina daɗa janyo wa shugaban ƙasa ma baƙin jini.
Ɗaukan wannan mataki akan fitaccen ɗan gwagwarmayan Omoyele Sowore ya haifar da sabuwar takaddama akan batun da ake tace kuce a kansa tsakanin jama'a, musamman ma dai a shafukan sada zumunta. Amma a tsarin mulkin Najeriya, abinda Sowore ya yi zai iya fuskantar shari'ar da aka kai shi kotu a yanzu. Barista Buhari Yusuf lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Sowore maganar shi guda biyu ne. Ya ce shugaban ƙasa ya yi ƙarya, wanda a tsari na gundarin tsarin mulkinmu na 1999 bai yi laifi ba na cewa wane ya yi ƙarya. Ba laifi ne ba a crime. To amma da ya zo sai ya ce shugaban ƙasan criminal ne. A inda aka yi amfani da wannan lafazi a tsarin shari'a, ya taho da magana mai ƙarfi. Shin hukumar bincike na asirin ƙasa tana da hurumi na shigar da ƙara a madadin shugaban ƙasa? A'a, ba ta da shi. Amma tana da hurumi na shigar da ƙara domin kare muradin tsaro da sauransu na ƙasa.
To sai dai ga Imran Wadanas, mai gwagwarmayar kwatowa talakawa 'yancinsu a Najeriya, ya bayyana buƙatar ɗaukar lamarin a tsanake, musamman kalaman da Sowore ya wallafa da suka tunzura hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya.
Ƙwaryar sama ce take bugun ta ƙasa. Abubuwan da ake yi su ne suka ba Sowore damar ya ga cewa lalle ana yaudarar mutane, ba a cika alkawari. Sannan ita kuma hukuma ta farin kaya, albashi ake biyan su domin su kare haƙƙin mutane, su kare mutuncin mutane, su kare rayukan mutane, kuma su kare jinanan mutane. Ai ita gwamnati ta kowa ce.
A nashi ɓangaren, Omoyele Sowore shi ma ya mai da martani, inda ya tunkari kotu yana ƙarar hukumar tsaro ta DSS ɗin da ma shafukan sada zumunta na X da Meta, yana zargin an take masa haƙƙinsa na ɗan ƙasa. A yanzu dai kotunan Najeriya ne za su zama dandalin da za a turje ƙasa tsakanin Omoyele Sowore da hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya. Domin ɓangarorin biyu sun saba da karawa da juna, don haka jelar kura ce da ta saba da raɓa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.